Muna yi wa babban baƙonmu maraba da zuwa wannan shiri mai albarka a karo na biyu, da fatan za ka amsa mana tambayoyinmu.
Alhamdulillah. Ni ma ina maraba sosai da sake haɗuwa da ku a karo na biyu a wannan shiri na Baƙon Azumi. Ne muku fatan alheri da fatan Allah ya muku albarka.
A da can baya samun shiga jami'a yana da wahala, ta ya ka samu damar shiga jami'a?
To masha Allah. Ya sunanki? Hajara, masha Allah. To, kamar yanzu kowannenku ya sani shiga jami'a da wahala, wani lokacin a ce sai mutum yana da hanya. To amma a lokacinmu abin da ya faru ban samu wahalar shiga jami'a ba saboda me? Na yi abin da ake cewa CAS. CAS wani program ne da ake cewa IJMB. Shi IJMB kamar JAMB ne yanzu, na san har yanzu ana yin sa. Shi kuma wata 8 ake. Bayan na gama secondary school sai na zo ne wannan course ɗin, shi kuma wata 8 ake. Amma fa karatu ne wanda babu sauƙi. Za ku dinga yin lecture tun ƙarfe 7 sai ku kai 7 na dare ku ne. To shi muka dinga yi, ana ce ma crash program. Gaskiya wannan karatun ba na malalaci ba ne. To a lokacin gaskiya mun tsaya sosai, na tsaya na yi karatu. Don wani lokacin bana dawowa gida sai wurin ƙarfe 11 na dare. In mun gama lesson zan zauna in ta karatu a makarantar. Sai na gama in taho gida in kwanta. Saboda haka na samu gogewa sosai ta inda da aka yi mana jarraba ta IJMB ɗin, to ina daga cikin ɗalibai na gaba-gaba da muka samu kyakkyawan point. Shi point point ne. Na samu point mai kyau. Kuma a lokacin in dai kana da ƙoƙari ka ci WAEC, kuma in dai kana da IJMB, to level 200 za a baka ma, ba level 1 ba. Saboda haka lokacin da na yi wannan jarrabawan na ci kuma na yi applying BUK, sai na nemi ɓangaren BSc Economics, harkar tattalin arziki. Ana ganin result ɗina aka ga ga na sakandare na ci, ga kuma na IJMB ya yi kyau. Kankace me, ban ma fara daga level 1 ba, kawai sai na fara level 2, aka ban level 200. To kun ga wannan me ya jawo? Da ne karatu ban yi wasa ba, sai ya zamanto result ɗina da ya kyau, sai zama ban samu matsala wurin samun admission ba. Kuma ko yanzu wanda i ƙoƙari ci jarrabawarsa sosai, ya hazaƙa, baya wasa, to ya fi samun, duk da wannan wahalar da ake faɗa shiga jami'a da wahala, amma za ka ga an fi ba da mahimmanci ga waɗanda sakamakonsu ko result ɗinsu yi kyau. Saboda haka lokacin da aka zo ana ɗibar ɗalibai, ana zuwa da aka ga result ɗina kawai sai aka bani. Na ce muku wasu sun faro sun yi IJMB, sun yi JAMB, sun fara daga level 1. Ni ina zuwa kawai level 2 na fara. Saboda haka ban san wahalar admission ba. Saboda haka a nan nake ƙara kira da a dage. In ka dage ka Fita da sakamako mai kyau, ba kai wasa ba a aji, to in Allah yadda da taimakon Allah za ka ga shiga jami'ar kamar shiga ƙofar gidanku haka zai zama ma. Saboda duk inda aka ɗauki result ɗinka za a ga ka yi ƙoƙari, ba daƙiƙi ba ne. Amma an zo aka ga result ɗinka F, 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 kana zuwa da an ɗaga ce a kai wannan ajiye shi. To saboda haka, haka na samu na shiga jami'a.
Alhaji, kamar yadda muka ji tarihin karatunka har zuwa digiri, muna so mu ji tarihin kasuwancinka har zuwa yanzu.
Tambaya ce wannan ma mai kyau. Bayan na faɗi tarihin karatuna, kuma tana son ta ji yaya tarihin neman kuɗina ko kuma kasuwanci na. Kun ga na gaya muku dama a gidanmu ana harkar kasuwanci ko? Mahaifina ɗan kasuwa ne. Sannan kishiyar mahaifiyata da mahaifiyata su ma suna ɗan harkar kasuwanci a cikin gida. Kuma na gaya muku ina zuwa ƙauyuka in ɗan siyo kayan hatsi ko in kawo musu, har kuma na fara siyarwa da wasu maƙota. To haka ne ta tafiya. Wannan tsarin shi ne ta yi har sai da na shiga jami'a. Duk lokacin da bani da lectures to bana zama. Ni ne ƙauyuka na kusa da na nesa. Har na fara nisa, abin da ya shafi irin su Yobe, su Maiduguri, su Bauchi. Zan je in siyo kayan hatsi. Na buɗe shago, na sa wani yaro a ciki, shine kamar manaja na. Duk lokacin da bani da lecture a makaranta, yanzu ina muku maganar bayan na taho sakandare na shiga jami'a kenan. In dai bani da lecture to na tafi kasuwa siyo kaya. Kuma ba wai ina tsayawa ba ne kawai abu ɗaya ko biyu. Duk abin da na ga in na kawo shi zan ci riba, to kawai zan siyo. To haka na dinga yi. Kuma da wannan abin haka nake ta biyan kuɗin registration, nake biyan kuɗin makarantata, nake ɗaukar ɗawainiyar kaina gabaki ɗaya rayuwata haka nake, har ina taimakawa ma ƙannena da abokai. To lokacin da tafiya ta yi nisa, har kusan lokacin da na zo ƙarshen shekarata ta digiri program, abin da nake kenan ban daina ba. To sai ya zamanto da zan tafi service, sai tunda zan yi nisa an tura ni jihar Bayelsa. To sai akwai babban yaro na, sai ya zama shine manaja na. Saboda haka duk ƙauyukan da nake zuwa sai na nuna masa. Saboda haka shi ma ya san ranakun da ake zuwa kowacce kasuwa. Akwai ta Litinin, akwai ta Talata, akwai. Saboda haka har na tafi NYSC, harkar kasuwanci na bai tsaya ba. Tafiya, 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 tafiya har na je na dawo. Duk da yake kan na dawo ya yi tafiya, zai je ya siyo kaya ya dawo, ya yi haɗari a mota ya rasu. Saboda haka sai kasuwancin ya ɗan tsaya. To da na lokacin ma ba waya, ban ji labari ba har sai da na dawo. Da na dawo na ji labarin ga abin da ya faru. To daga nan kuma jarin ya samu matsala. To dole sai an faro kuma daga farko. To amma da muka je inda muka je ana ɗan ba mu ɗan allowance. Shi wannan ɗan allowance ɗin ina ajiyewa, ina ajiyewa. Da na dawo gida sai ya zamanto ina dai da ɗan wani abu a hannu da zan fara. To sai na ƙara ci gaba dai da wannan sana'ar. To kuma ina farawa, to tun da dama yanzu ina da result ɗina na secondary school da kuma na jami'a. To sai kuma na samu aiki a wancan ma'aikatar da ake cewa Ahmed Zakari and Co Chartered Accounting Firm. Sai ya zamanto ina haɗa aiki da kasuwa, ina haɗa aiki da kasuwa. Sai ya zama ni ɗan kasuwa ne kuma ma'aikaci. Ta ya ake nake zuwa kasuwa bayan ina aiki? Shi ma dai wannan lokacin ne da na yi ƙoƙari na bature na utilizing. In an ce Asabar Lahadi ba ofis, to ni ba na zaman banza. Zan tafi wurin sana'a. In na dawo da ofis sai in ajiye. Nan ma na samu wasu yara masu amana suka riƙe min harkar kasuwancin. To a haka, a haka. To a haka na ci gaba sai da na zo wannan aikin na yi shekara wurin 2.
To a lokacin kuma 2005, 2005, sai na koma masters. To da na koma masters, to sai abin ya ɗan yi min yawa. Nan ga makaranta, can ga tafiye-tafiye, nan ga aiki. Saboda haka sai na ga in dai ina son in samu karatu sosai, to wannan aikin sai na haƙura da shi. Sai na rubuta takarda, sai na bar aiki. Sai na ci gaba da karatuna na digiri na biyu da neman kuɗi. Kankace me na gama digiri na na biyu kuma harkar kasuwanci na ta yi ƙarfi. Saboda haka sai na dawo, sai na ci gaba da harkar kasuwa ta a Dawanau. Dan jari na yi ƙarfin da kuma yanzu ba a unguwa nake ba, ya yi ƙarfin da kasuwa na nema a Dawanau da babbar rumfa ina kai kaya tirela-tirela. To nan ma da abin ya yi girma, sai kuma wani abokina yana Kwanar Singa. Sai nan ma ya gayyace ni ya ce, "A to ai da ka zo Kwanar Singa mana, ka zo mu haɗa hannu, muyi abin da ake cewa partnership, mu haɗa kamfani." Sai na ce, "A to ai ba damuwa." Sai muka zo muka fara wannan business ɗin a Kwanar Singa a matsayin partnership. Ni nake zama a shago, shi kuma ya kawo kuɗi muka haɗa muke wannan business ɗin. To daga nan ake ta tayi, ake ta tayi har kuma inda aka kawo yanzu. Saboda haka an fara da karatu ana haɗa da kasuwanci, daga ƙarshe kuma an gama karatu sai kuma kasuwancin sai aka ci gaba da yi har kuma Allah ya kawo ni a yau maganar da nake muku ina wannan kasuwar ta Singa. Madalla.
Alhaji, muna so mu ji ka taɓa neman jari a gida aka baka ko aka hana ka?
Madalla Malam Usman, wannan tambaya ce mai kyau. To a gida ban nemi jari a gida ba saboda mahaifina lokacin da na taso gaskiya ba shi da ƙarfi, mai ba shi da kuɗin da zai bani jari. To kuma ma a lokacin ni ban tambaye shi ba. To amma akwai wata gaɓa mai mahimmanci saboda lokaci na tsallake amma ka zo kanta zan magana. Akwai lokacin da aka yi hutu na muna sakandare bayan mun gama aji biyu JS2. An yi hutu mun zo cikin unguwa muna ta bal. Mun gaji rana ta yi muna ta gumi. Akwai wata maƙociyarmu, wata dattijuwa ana ce mata Hajiya Mariya. Sai ta ce da ni, "Ah, ya na ga kana zaune, ina makaranta?" Na ce an yi hutu. Ta ce, "Ah, sana'a fa?" Na ce ai ina ɗan zuwa amma dai ina siyo wa baba kaya a ƙauye amma dai bani da jari da yawa. Sai ta ce in zo gida za ta bani jari. Shine na je gida na same ta sai ta bani wani ɗan kuɗi a lokacin. Kuɗin ma ba su da yawa. Na ji a lokacin ba su fi 3,000 ba. Sai ta bani ta ce to gashi ka dinga kai ma zuwa kana juyawa. To wannan shine jari na farko da aka fara bani. Sai zama da wancan ɗan kuɗin da ake ban aike a gida, dama na gaya muku ana aike na. Da ɗan wannan sai zama na ɗan samu jarin da in na siyo na gida kuma ina iya siyowa ina raba wa masu ƙosai da masu koko da masu me. To wannan shine jari na na farko. Na biyu kuma wanda ya taimaka min da jari akwai wani babban yayana ana ce ma Alhaji Auwalu. Shi ma ya taɓa yin wata harka sai ya samu wasu 'yan kuɗi. Kuɗin shi ma bai fi 5,000 ba. Sai ya ce shi baya iya juya kuɗi. Sai ya ce ni na iya ciniki in je in dawo. Sai shi ma ya ban wannan ya ce dinga juyawa. To wa'annan su ne Allah ya musu albarka aka yi ta tafiya. Amma na gaya muku da na je sabis na dawo an samu matsala. Jarin nawa an samu matsala saboda wannan manajan nawa yayi accident. To bayan an gama wannan lokacin da zan shiga kasuwan nan kuma, to a lokacin gaskiya na nemi ɗan ƙarin jari da wanda nake da shi. Na gaya muku na je sabis na ɗan taho da kuɗi. To gaskiya na nemi mahaifina a lokacin da in yana da kuɗi ya ban, bai da kuɗi. Amma sai ya sayar da wani gidansa a nan Brigade sai ya bani naira 50,000. Sai na ɗan haɗa da wannan ragowar da na taho da shi daga sabis.
Sai na ɗan haɗa, sai kuma na zo da shi wannan singan da na gaya muku na zo. To yana daga cikin jarin da mahaifina ya ƙara na haɗa. Muka zo muka haɗa muka yi wannan partnership ɗin, muka ci gaba da kasuwanci. Saboda haka ɗan jari na neme shi tun ina ɗan ƙarami kuma an taimaka mun. To ka ji yadda abin ya kasance. Madalla.
Alhaji, shin abokin partnership ɗin naka wanda kuke kasuwanci, wanda kuka fara haɗa kasuwanci tare, har yanzu kuna kasuwancin?
Madalla Malam Ibrahim. To da muka fara da kasuwancin namu i girma, sai muka ce to tun da yanzu kasuwancin ya girma, to kamata yi kowa ya zauna da kansa. Sai muka zo muka yi maslaha, sai muka ware aka raba komai biyu, sai zama ya ci gaba da nasa, ni ma sai na ci gaba da nawa. Muna tare kuma da shi har gobe har yau muna ma'amala, amma yanzu wannan partnership ɗin kowa ya ware. Dama mun fara saboda kowa ƙarami ne, muna son mu tashi. To tunda kuma abin Allah ya masa albarka, sai kowa ya ci gaba da nasa har zuwa yanzu kuma haka ake ciki.
Daɗewar da kai kana kasuwanci, ka kafa kamfani na kanka?
Madalla. Asma'u ko? To wannan tambayar tana da kyau. Na kafa kamfaninnika da yawa. Shi wannan ma babban kamfanin nawa da nake ciki yanzu sunansa Hamir Global Ventures. Shi kamfani ne da yake hada-hada siye da siyarwa, kuma yana da rassa ba ma a Kano ba. Muna da rassa a Yola, muna da rassa a Nasarawa State, muna da reshe a Kebbi State, muna da reshuna a nan cikin Kano kuwa muna da reshuna kusan guda 15. Sannan dai a cikinsa akwai kuma waɗanda suke a ƙarƙashin wannan kamfanin. Akwai Hamir Enterprises, shi ma kamfanina ne. Akwai ɓangaren communication, Hamir Communication da muke harka ta irin katin waya da sauransu, shi ma kamfanina ne. Akwai ɓangaren transport, sufuri, shi ma ina da kamfani Hamir Transport, shi ma kamfanina ne. Akwai Hamir Ventures, shi ma wani kamfani ne ɗan ƙarami, subsidiary ne na Hamir Global Ventures. Sannan bayan wannan akwai kuma kamfani da na buɗe na maganin sauro wanda ake cewa Brino. Sannan kuma akwai kamfani na wani MSG Business, wani magi, farin magi irin Ajinomoto da me, shi ma sabon kamfani ne na buɗe shi. Akwai kuma kamfani da nake son za mu buɗe kwanan nan shi ma na noodles. Ai kun san noodles ko kuna cin ta? To shi ma akwai sabon kamfani da zai fito, duk ƙarƙashin kamfanin na suke. Wannan su ne dai kaɗan daga cikin irin hulɗoɗin da muke yi.
Malam, wani irin shawara za ka iya ba mu a matsayinmu na mata yadda za mu yi kasuwanci tun muna ƙanana har zuwa girma?
Ai dama an ce mata su ne iyayen al'umma. Kuma a yau ina gaya muku kafin in baki ansa, kwastoma ta ta farko wacce ta fi min siyayya, ta fi min ciniki gaba ɗaya a wannan rukunin kamfanin mace ce. Mace ce kuma gaba ɗaya shekarunta ba su wuce shekara 25 ba. Kuma a nan wurin 'yan lemo take. Farko mahaifiyarta ita ce take kasuwancin. Ana ce mata Alaja. To wannan Alaja ɗin a gidan da suke akwai shago. Sai mijinta kawai sai ya buɗe, sai suke sai da kaya a hankali a hankali. Kankace mai Allah ya yi wa abin albarka. Ita kuma ita Fatima, sunanta Fatima yarinya. Tun tana makaranta, in ta taso ba makaranta ita ma ta zo ta zauna tana ganin me uwar take da me. Yanzu uwar girma ma ya kama ta. Amma yanzu Fatima ta aure fa da aurenta, kuma tana zuwa da yaranta da komai tana kasuwancin. Ina gaya muku ina da kwastomomi da yawa, ba ɗaruruwa ba, dubbai. Amma da na bi record ɗina Sai na ga wannan Fatima ita ce number one, number one customer. Kin ga mace ce, gashi kuma ta yi makarantar, kuma gashi da aurenta, gashi kuma ta iya kasuwanci. Saboda haka an saki yes, mace za ta iya yi. Kuma abu ne kawai na ki sa a ranki zaki, sannan kuma ki fara tambaya da tambaya, ko ba haka ake samun gwani, ya ake kasuwancin kaza kaza. Daga nan za ki fara samun idea to wace irin kasuwanci za. A irin namu ne na irin kayan abinci, ko a'a irin sana'a ce ta mata wacce kuke. Ai akwai sana'o'i da yawa da za ga mata sun wani kayan kwalliya, wasu yin turare, wasu yin sabulu, tana gidanta tana yi da abubuwa da yawa. Saboda haka mata sosai za su iya kasuwa. Tun da yanzu ni kwastomomi na mata in na ɗauki lissafinsu sun fi 100. Kuma wasu ma ba sai sun zo kasuwa ba. Daga gida da number wayanmu da WhatsApp da komai za ta turo ga irin odar da take so a rubuta mata kaya, ta turo da kuɗinta na banki a tabbatar. Kuma muna da tsarin da za a ɗauki kaya a kai har gidan, har unguwarku, ba sai kin zo ba ma. Saboda haka tana gida za ta sa oda, ta payment, kuma a kai mata kaya, ta sai da kayanta, ta samu ribarta, ta ƙara turowa. Kin ga ba sai mace ma ta zo tana, saboda yanzu zamani ya canja. Yanzu akwai online business da ake. Kina gidanki zaki da app ne kawai da mutum za ta shiga ta yi oda. Ina son fulawa, ina son sukari, ina son kaza. Da ta yi oda sai ta turo. To akwai abin da muke cewa proforma invoice, sai mu tura mata da invoice mu ce to ga farashinsu. Da ta gani sai ta confirming ta ce eh yayi. Da ta turo mana muka ga ta confirming, to sai ta payment, sai ta biya kuɗi. Tana biyan kuɗi muka gani, sai mu koma ɗauko, akwai logistic department masu ɗaukar kaya, ko dai in kaɗan ne a daidaita sahu ko a kurkura ko kuma a kanta ne ko kuma ma babban kaya ne a tirela, sai a loda mata a kai mata har inda take. To kin ga haka mata suke yanzu.
Alhaji, wani nasarori ka samu a kasuwanci?
To masha Allah. To babban nasarar da na samu a kasuwanci na farko shine in na ɗauko muku tun daga rayuwata ta farko da yadda na fara yin kasuwancin a gida, har na fito, har na je Dawanau, har na zo Singa, har na zo na kafa kamfaninnika gashi nan, har wasu ma kamfaninnikan gasu ina son in kafa su. Ana kallon wannan tafiyar za ga akwai ci gaba ko ba ci gaba? Akwai ci gaba. Wanda ya fara da kaɗan yau gashi yana ƙirga kamfaninnika barkatai. To wannan nasara ce. To amma tambaya ta biyu shine me ina da kyau ku ce ku tambaya, to kuma me ya jawo har wannan nasara da taimakon Allah ka same ta? Na farko akwai wani abu da mahaifina kullum yake gayan, shine duk abin da zan ne gaskiya. Sannan na biyu, duk abin da zan in dage kan ne sakaci. Saboda haka ni tun da na fara kasuwa da an ce asuba ta yi ƙarfe 6 har yau, to ni na tashi in dai na sallah asuba na yi komai, bana komawa in kwanta da safe, zan fita. Saboda haka har a yau shagona in ka zo ƙarfe 6 na asuba an buɗe. Lokacin da wani sai 12 zai fito ƙarfe 1, mu kafin wannan lokacin mun gama cinikinmu, sai dai abin da ba a rasa ba. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. I zamanto duk abin da za ka yi, kai gaskiya. Lokacin da na zo Singa ma ba ni da jari ai isasshe, amma wasu manyan mutane suka dinga jarraba ni, suna ba ni kayansu bashi. In sun ba ni kayansu ba na riƙe musu kuɗi, zan ɗau kuɗinsu in mayar musu, gobe ma su ban. To amana, riƙe musu amana ta taimaka sai kowa ya dinga rige-rige i bani kaya bashi in siyar in bashi kuɗinsa.
To ba a cin nasara a rayuwa sai an riƙe amana. Ba a cin nasara a rayuwa da lalaci. Ko da a makaranta, wanda yake ƙoƙarin karanta littafi da yin assignment da yin attendance, za a ga shi yake cin jaraba. Amma wanda baya zuwa yana sauraron me ake, baya karatu, baya mai da kai, daga ƙarshe sai ga ba zai ci jarrabawa ba. Haka kasuwa take, sai ka dage, ka jure, ba wasa, kuma kar ka yadda ka ci amana. Sannan abu na gaba kuma shine ka riƙe gaskiya. Ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, ka dage kanai, to kuma shi Allah sai ya taimake ka. Wa'annan su ne tubali na cin nasara a rayuwa: gaskiya da riƙon amana da dagewa. To wannan gaskiya har a yau ne wa Allah godiya. Bana har a yanzu da nake bana zuwa gida in kwanta. Wani lokacin kafin yara na su fito ma, ni na riga su fitowa. Kafin ƙarfe 7, 8 na gama zagaye duk sitantuna na, na san wanda ya zo da wanda bai zo ba. Saboda haka sai ka dage a rayuwa, sannan sai kuma ka samu taimakon Allah.
Alhaji, za ka iya tuna yanzu adadin yaran da suke a ƙarƙashinka?
To masha Allah, Abdullahi. Yanzu yaran da suke a ƙarƙashina, a ƙarƙashin kamfanin na, sai dai a ƙirga dubbai, ba 10 ba ko 20, dubbai ne, suna da yawa. Saboda haka daga waɗanda suke masu yin invoice, da waɗanda suke harkar ƙirga kuɗi, da waɗanda suke storekeepers, da waɗanda suke leburori masu saukewa, da leburori masu ɗorawa, da kuma direbobi da suke yawo, wasu daga su Legas su ina, wasu kuma a cikin gida, da waɗanda suke a waɗannan shauran branches ɗin da duk na gaya muku, to gaskiya adadinsu ina da yawa sosai. Saboda haka Allah yi wa kamfanin albarka, muna da yawa sosai.
Alhaji, rayuwar kasuwa cike take da ƙalubale, wane abu ne ba za ka iya mantawa da shi ba?
To, kamar yadda ka faɗa, ƙalubale dama da ƙalubale da kuma nasara, to haka suke tafiya. Kama a ce nasararka a hannun dama, ƙalubalenka a hannun hagu. To in ya zamanto nasararka ta fi ƙalubalenka yawa, to sai kai wa Allah godiya. To amma dai daga cikin ƙalubalen da ba zan manta ba a taƙaice, suna da yawa. Amma babban wanda ba na manta shi shine lokacin da na samu ibtila'i na 'yan fashi. Ina cikin kasuwa, na yi sallar la'asar, na dawo na zauna, suka zo suka kewaye ni da bindigogi, suka sa mun bindiga a kaina, suka ce ina duk kuɗaɗen da kuke da shi. Lokacin duk mun yi ciniki, suka zo suka kwashe, suka fita, suka yi ta harba harba, wanda kusan a lokacin duk garin nan kowa ya ji labarin. Suka fasa mutane, ni ma suka kwantar da ni ƙasa, suka tattake ni, suka kwashe kuɗin suka tafi. To wannan ba na manta shi. To amma kuma in ka kalli nasarori da yawa da aka samu, sai ga wannan ai kaɗan ne. Sai ka ƙirga nasara 100 sannan sai ka faɗi matsala ɗaya. To wannan ƙalubale ne. Amma ita kuma kanta kasuwar, ƙalubalen shine kamar yanzu faman da ake yi na tsadar rayuwa. Tsada ta inda harkar kasuwancin yanzu yana ba 'yan kasuwa wahala. Saboda da yawan 'yan kasuwa yanzu jarinsu ƙasa yake. To shi ma ƙalubale ne amma na kasuwa. Amma dai babban ƙalubale da zan iya faɗa bai wuce wancan ba. Madalla.
Alhaji, akwai wasu hotuna da za mu nuna maka domin kai mana ƙarin bayani a kansu.
Madalla. Hoto ne wanda aka ɗauke shi da muka kai ziyara garin Wudil. Za ku iya gani na gani a tsakiya. Wannan da yake kusa da ni Mahmud kenan. Wayannan kuma duk kwastomomina ne na garin Wudil. Dama lokaci bayan lokaci mukan kai ziyara wurin kwastomomi, mu gaishe su, mu musu fatan alheri ko mu musu godiya bisa irin wato ƙauna da suke nuna mana. An ce wai kwastoma sarki ne.
Shi kwastoma dole ka girmama shi saboda shi ne kamfaninka, shi ne kai. To saboda haka wannan hoto da kuke gani na ɗauke shi ne a garin Wudil, kuma ina iya kallon fuskokin wasu daga cikin kwastomomi na, ba su kaɗai ba ne. Kuma mun kai wannan ziyara ne ta girmamawa da kuma fatan alheri. Kuma wannan hotuna ina ga gaskiya ya kai kusan shekara 8. Wannan hoton shi wannan Malam Sule kenan, yana ɗaya daga cikin manyan direbobi na, amma na yaye shi. Ya aiki a tare da ni wurin shekara 10, sai na ga ƙarfinsa ya ƙare. In kuka duba duk ga furfura nan ta fito masa, sai na ba shi wani kuɗi. Akwai wata mota ma da na siya, dama shi aikin direba ya iya, sai na sai mai mota, na jin ita ce ma kanta wannan kuke gani a baya. Na ba shi ɗan jari, na ce to gashi nan ya zama shi ma mai cin gashin kansa. To wannan kuma abokin harkarmu ne, shi ma duk a cikin Wudil ɗin ne muke ganin wannan. Wannan sunansa Alhaji Aminu Ɗantata, shi ne kakan 'yan kasuwa. Duk wani ɗan kasuwa da yake a Kano ko a Najeriya, to ba mu da dattijo sama da Alhaji Aminu Ɗantata. Kusan lokaci bayan lokaci muna zuwa mu gaishe shi, da yake shekaru sun yawa, to muna zuwa mu gaishe shi kuma ya mana addu'a kuma ya ba mu shawarwari. Saboda haka idan muna neman shawara a harkokinmu na kasuwanci, to shi sa Alhaji Aminu Ɗantata kakanni ne, saboda ya kai kusan shekara 90. Mukan je mu gaishe shi kuma mu nemi shawarwarinsa, kuma ya ba mu shawarwari, yi mana addu'a, kuma inda wani abu na taimako da muke nema ya taimaka mana. To wannan shine Alhaji Aminu Ɗantata. Wannan babanmu ne, sunansa Alhaji Yusuf Abdullahi. Shi dattijo ne shi ma a kasuwan Singa yake, kuma bawan Allah ne mai taimako. Kowa ya san shi da taimakawa al'umma da taimakawa addini. Ina zaton wannan filin da yake na masallacin nan ma na Alfurƙan, to ina zaton yana daga cikin waɗanda suka samar da shi. Ko ba za mu manta abin da akwai abubuwa da yawa da yake yi wanda ni a rayuwata ina kwaikwayo da shi. Shi ne mutumin da za ka ga cewar kullum ƙoƙarinsa ya za a yi na ƙasa su taso, ya za a iya taimaki na ƙasa. So haka duk harkar da aka ce ma na addini ne yana ciki, harkar taimakon mutane yana ciki. Ya gina masallatai bila adadin, kuma yana taimakon mutane, yana taimakon addini. Kuma shi ma yana nan da ransa bai rasu ba, amma yanzu muna tare da 'ya'yansa irin su Malam Bashir da irin su Malam Habibu da shauransu. Kuma duk abokan hulɗarmu ne kuma muna kasuwanci tare da su. Wannan Alhaji Salisu Sambaja kenan. Wannan uba ne a tare da ni, ta inda lokacin da zan shigo kasuwar Singa, kuma unguwanmu ɗaya, tare suke da mahaifina. Lokacin da zan shigo kasuwar Singa, da na gaya mahaifina na ce to zan shigo kasuwar Singa, sai babana ya ce to ba za ka shiga kasuwar Singa ba sai ka je ka nemi izinin Alhaji Salisu Sambajo. Saboda haka babana ya ce ka je ka gaya mar, ka ce ni na turo ka, ce mar za ka fara kasuwa a Singa, i baka shawara. Na je na same shi, na ce ga abin da babana ya turo ni a wurinka. Yi min addu'a, ya bani shawarwari masu kyau. Ya ce ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, kar ka cuci mutane. Ka yi bani shawara, yi min nasiha sosai. Saboda haka har yanzu ina ɗaukarsa a matsayin uba, kuma har yanzu muna tare da shi, kuma yana ba mu shawara. Shi ne shugaban dattijai na kasuwar Singa a yanzu. Ba mu da dattijo a cikin Singa da ya rasu da yake sama da shi. Wannan malaminmu kenan, kuma mai gidanmu shi ma marigayi Malam Isiyaka Rabi'u. Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Lokacin da i kasuwanci ba a haife mu ba, ba mu da wayo. Amma yanzu muna tare da 'ya'yansa kamar Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi'u, ɗansa ne.
Wanda shi a cikin masu kuɗin Najeriya shine na uku yanzu ma. Kuma muna mu'amala da shi, yana da kamfanin fulawa IRS, yana da kamfanin taliya IRS, yana da BUA Cement, yana da BUA Sugar, kuma mai gidanmu ne shi ma, kuma mutum ne nagari, da kuma 'yan uwansa irin su Alhaji Kabiru, su ma suna taimaka mana da danginsu. Shi ma kuma abin ban sha'awa, a ƙannansa mata akwai manya-manyan 'yan kasuwa. Akwai irin su Hajiya Sa'ada, kamar mai tambaya ta baya da take cewa mata za su iya kasuwanci. Akwai Hajiya Sa'ada, babbar 'yar kasuwa ce, ba ma a Kano ba, a Najeriya ma an santa. Akwai irin su Hajiya Alawiya, akwai irin su Hajiya Maimuna, duk attajirai ne kuma 'yan kasuwa ne, kuma da aurensu da komai, kuma suna harkar kasuwanci. Wannan Malam Profesa Pantami malaminmu ne sosai, kuma yana ba mu wato ainihin darasi sosai. Ni da shi ba mu san juna ba, amma dai ina ƙaruwa sosai, musamman tafsiransa da yake ɓangaren da azumi, ina saurara kuma ina bani sha'awa. Kuma shi ma rayuwarsa cike take da abubuwa na ban sha'awa. Gashi dai malamin addini, gashi kuma ɗan boko sosai, ya haɗa abu biyu. Ashe za ka iya zama mai addini kuma ka zama ɗan boko. Kowa gashi nan kuma da kaga malam kaga ɗan birni sosai, wanda ba za ka gani shi ka raina shi ba, ka ce wannan ai ba gidaje ne. Madalla. Marigayi Dr. Sheikh Ahmad Bamba, a wurinsa na fara zuwa, na fara sauraron karatuttuka da ake irin a tara mutane lokacin muna BUK. Idan muka tashi ran Lahadi yake karantar da Sahihu Bukhari, wannan littafin hadisin, babban littafin. To a wurinsa na fara wato jin wannan karatun, kuma wannan karatun baya huce ni har na gama jami'a. In dai an ce Asab Lahadi ta yi, ina gurinsa ina saurara wannan karatun. Allah ya gafarta masa. Masha Allah, wannan babban malaminmu, mujahidi kuma shahidi, wato Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah ya sa mun ƙaunar mutumin nan saboda kusan shi ne zan ce ya haska mun fahimta dai ta sunna, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙin bida'a. To a wurinsa na koyi wannan. Shi yasa saboda ƙaunar malam, lokacin da aka yi shahada, lokacin dab da za a haifan min ɗa na farko, shi yasa ina haifar ɗana na farko na sa masa Ja'far. Wannan Ja'far Mahmud Adam, shi ko wancan Ja'far Khamis Rabi'u, kuma na yi ne don ƙauna ga wannan. Wannan Imamu Ahli Sunna wal Jama'a shine Malam Abdul Wahab Abdallah. Shi kan malam akwai alaƙa sosai tsakanina da shi. Kusan yawancin abubuwan da muke gudanarwa na addini gaskiya, in za mu gudanar ko buɗe masallaci ko wani da'awa ko wani abu, malam shi muke zuwa mu samu, kuma shi yake nusar da mu hanyar da za mu bi. Kuma sanadiyan malam muka san irin su Dr. Nazifi Inuwa, muka san manyan malamai duk na Ahlus Sunna ta ƙarƙashin shi malam na san su. Saboda haka shi ne jagoran mu gaskiya a tafiyar sunna a garin nan ma gaba ɗaya.
Alhaji, muna godiya da amsa gayyatar mu da kai a karo na biyu, da fatan Allah mai da kai gida lafiya. Kafin nan muna neman izinin ɗaukan hoto.
To madalla, ni ma ina godiya da damar da wannan gidan talabijin Afirka TV ya bani, kuma ina godiya gare ku da kuka saurare ni kuma kuka yi min tambayoyi akan abin da ya shafi rayuwata domin ya zama darasi a gurin. Kuma ina fatan nima wata ran za a ƙara gayyato ni domin mu ci gaba da wannan tattaunawar da ku, domin amfanin ku yara ƙanana masu tasowa, da ku da kuke a nan tare da ni, da waɗanda kuma suke a gida, domin su gane yadda rayuwa take kasancewa da yadda kuma za su yi kwaikwayo a kan magabata domin su ma su ɗora a kan kyawawan ayyuka ko kyawawan rayuwa Da magabata suka samu kansu a ciki. Na gode sosai.